Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri bayan kwana 131 tun lokacin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Yanzu dai an kwantar da shi, saboda tun lokacin da aka fara jana'izansa 3 ga watan Julai, shi 9 ga watan Julai aka bisa shi a cikin garinsa, wato cikin raudan Imam Rida cikin garin Mashhad aka bisa sa. Kuma idan ka duba mutanen da suka fito suka nuna bacin rai, suka fito jana'izan shi, suka fito suka sa bakakin kaya, hatta tsofaffi sun fito. Kuma idan ka gama da mutanen Iraq duka, sun kai kamar mutane 50 million, 50 million, miliyon 50 suka fito. Kuma ba abin da mu ce shi dai mu ce Allah jikan musulmi, Allah gama ran shi da gafara, Allah sa ya huta. Yanzu mu shiga cikin story su mun nan sosai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Wannan da ku gani kan screening ku ga Maritime Tower ne da 'yan America suka kai ma hari. Jiya na kawo muku labarin gata, amma ban na imani ba ku gan shi clear hakan ga ba, sai sa na kawo muku ga irin barnan da 'yan America suka yi. Wannan takarkaran Chabahar kenan. Sannan kamar yadda jiya na kawo muku, akwai wani railway da ke da amfani sosai, wato hanyar jirgin kasa. Wannan hanyar jirgin kasan nan 'yan Russia na amfani da shi, 'yan China na amfani da shi, shi ke gama 'yan Russia da 'yan China da 'yan Iran. Sunan railway na Aktapekan. Russia sun yi amfani da wannan railway nan tun last year suna kawo goods cikin kasan Iran. Sannan kuma 'yan China da aka dibiya blockade nan sun kara irin yadda suke amfani da wannan railway, don shi ya zo zama busy railway sosai, da shi suke kasuwanci, yana daga cikin hanyar da suke kasuwanci da shi. Kuke gani kan screening kun ga, saboda 'yan America sun yi da gangan saboda zamba sun bata shi. Na yi imani an gyara. Sannan wannan report na kawo ne saboda gwada muku kaman karya ne. Wannan report ba gaskiya ba ne. 'Yan Iran sun buge dukkanin wani yarjejeniyar da ake yi. 'Yan America ba sun ce ba su yarda da yarjejeniyan ba. To yanzu wani yarjejeniya kuma kowane irin credibility America kuma za su kuma zo su fari ma 'yan Iran su yarda? Wannan ba ina cewa kan ba za a yi yarjejeniya kuma ba, saboda koya an kai koya da je a zagaya a yi fada a yi menene shi, an kuma zo an zauna an yarjejeniya. Somebody must trust somebody, shi a yi yarjejeniyan nan. To amma yanzu hakan ga dai report da Reuters suka report ga wai 'yan Iran wasu sun samu labari wurin sources Iran cewa kamar 'yan Iran sun ce kamar in dai 'yan America ba za su amince kamar su ke control Strait of Hormuz ba, to shi dai su ma ba za su zauna a tattauna kan batun nuclear weapon ba. Na ce ji wannan magana. Abin da 'yan Iran da su faɗi ne, in dai ba a biye ma wannan point in 14 point peace plan nan da aka ajiye nan da kawo ƙarshen yaƙin nan ba, in dai ba a biye ma wannan ba, to shi dai ba za su yi wannan ba. In ba kan ba in suka faɗi wannan, to batun Lebanon fa, batun 'yan Hezbollah fa? To amma ina son ku mai da hankali nan, saboda Netanyahu ya yi maganganu da yawa amma bai faɗi komi ba, saboda zagaye yake yi. Contestin maganan shi na farko karya ne, amma ba zallan karya yake yi ba, propaganda ne. Yana yin wannan karyan nan ne saboda zaɓe. Shi ma ya je ya saya a jefa masa zaɓe, saboda idan shi ma bai ci zaɓe ba ya je jail. Saboda shi Netanyahu ya soma da cewa kamar yana gode ma sojojin IDF, wato sojojin Isra'ila kenan, da suka tsaya sayin daka. Ya doko tun waɗanda suke tare sama, air defense systems kenan, air defense system squad, sannan ga waɗanda suke amfani da fighter jet pilots su. Ya gode ma dukkanin wanda ya saya ya jajirce ya saya sayin daka ya sare Isra'ila. Sannan kuma ya ci gaba da cewa kamar su sun gama da Hamas, su sun gama da Hezbollah, su sun gama da 'yan Yemen, su sun gama da 'yan Iraki, su sun gama da 'yan Iran. Yanzu waɗanda ku gani sun fara tasowa, sun fara jayo kansu ga wai sabbi ne. Wannan axis of resistance da muka sani nan tun ba yau ba ne. Ya ce mu muka kashe Yahya Sinwar, shugaban Hamas. Ya ce mu muka kashe Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah. Ya ce mu muka kashe Ayatollah da kanshi, mu muka yi wannan abin nan. Bayan sun kawo sabo sun dora, mun fidda su, baka kawo sabo mun fidda su. 'Yan Hezbollah da farko shi sun tara kayan yaki, missiles kawai kamar 150,000 missiles and rockets. Mun fasa duka, mun fasa duka. Yanzu hakan ga abin da zai saura ciki kaɗan ne. Saboda shi mun muku aiki sosai wurin na san kamar politics ne, politics yake yi. Yana yi ne saboda zaɓe, yana yi ne saboda duk duniya kowa san kamar ka kasa, duk duniya san kamar ka kashe mutane ne, amma systems da regime change da kake son ka yi, ka sauya, ka kawo sakiya wa'anga mutanen ga ko wa'anga ƙasashen ga ko wa'anga axis of resistance ga ka rusa su, ko wa'anga ƙasashen ga su kawo su dawo su zo su shige ƙarƙashin ka, ka kasa. Saboda shi ne yake fadiwa cewa kamar wai yaƙin bai je ƙarshe ba, sabon munafukai sun taso da shi sun ci gaba da yaki. Da shi abin da zai bar su yi nasara cikin wannan yaki ne su hada kansu su bi shugaban su. Wane ne shugaban su? Shi Netanyahu. Politics kenan. Nan kuma da hankali ku ji wannan story ga lokacin da Donald Trump da je kasan Turkey taron NATO, jirgin saman da ya amfani da shi ya je da shi ba wannan jirgin sama ya dawo America da shi ba. Da aka tambayi White House kamar me yasa kuka sake jirgin sama, sai suka ce kamar wai suna amfani da dukkanin abin da suke da shi saboda su sare shugabansu, including distraction, har da yaudara da gigita mutane da rashin gaskiya sun yi amfani da shi Dole dole su sare shugaban kasan su. Kun san dalilin da yasa wannan duka ke faruwa? Wannan na faruwa ne saboda Netanyahu da 'yan Mossad, ko in ce Mossad intelligence 'yan Isra'ila, sun faɗi ma 'yan America cewa kamar 'yan Iran na fakon su kashe Donald Trump, balle wasu individual people da suka je suka sa kuɗi kan Donald Trump, suka ce kamar wanda zai kashe Donald Trump ko dai kawo shi a mace ko a raye, to sun ba shi $100 million. Wannan abu ya yi sanani sosai har Donald Trump lokacin da yake sayi kan mimbari daga cikin kasan Turkey da ya je taron NATO nan, ya furta a bakin shi cewa kamar mutane na neman su kashe shi, shi ma yana cikin waɗanda ake buƙata a kashe. Kuma ina son ku san Netanyahu da Donald Trump sun yi magana akan waya. Shine Donald Trump yake faɗi ma Netanyahu kamar ya kamata ya duba ya kawo ƙarshen yaƙin nan. Netanyahu kuma na faɗi masa kamar maganganun da ya je saya daga Turkey ya faɗi nan, wai ga ainihin abin da ke faruwa kasa. Ya je doko maganganun da Erdogan suka faɗi, maganganun da 'yan Turkey suka faɗi, wai suna da ambition su sayar da ko su rusa State of Israel, don shi dalilin da yasa su ma suke yin abin da suke yin kenan. Amma martanin da Donald Trump ya bashi, ba mu samu wannan martani ba tukunna. Mun ci gaba da bibiyan wannan story nan. Nan Strait of Hormuz da muke maganan ga, ai kun ga sun je sun yi baki guda ne da mutanen Oman. Su mutanen America kenan nake faɗin ga. Su kuma mutanen Oman ba wai kamar sun bijire ma mutanen Iran ba ne. Suna tsoro saboda America sun yi su kawo musu hari, America sun yi su lalata musu, sun yi su dibiya musu takunkumai. Dan hakan ya faru, economy Oman ba zai survive ba. Dalilin da yasa 'yan Oman suka yi shirin kenan. Na yi imani sun faɗi ma mutanen Iran ga abin da wayan ga mutanen ga suke muna, suna muna barazana. Shi ba za mu yi magana ba, don shi idan ku kunya ku yi wani abu ku yi. Dalilin da yasa 'yan America ko 'yan Iran suka aikata abin da suka aikata kan Strait of Hormuz kenan. To amma kowannen ma sakamakon shi yanzu hakan ga Strait of Hormuz na ya saya cak. Ku kalli wannan bidiyon ga. Sannan yanzu mu shiga Europe. Da Donald Trump ya taron NATO nan, yayi wani magana da ya kamata in kawo muku ku gani. Donald Trump ya ce kamar wai da farko NATO ga da aka kirkire shi, an kirkire shi ne saboda Soviet Union, amma yau na Soviet Union ba Soviet Union kuma. She muka juya wannan kiyayyen nan ko muka juya wannan defense nan muka dora kan Russia. Kuma mu yanzu hakan ga tsakanin mu da Russia nan dungun akwai babban ruwa tsakanin mu. Ko Russia da su yi wani abu, akwai babban ruwa tsakanin mu, tekuna tsakanin mu. Don shi waɗanda ya kamata su tashi su taimaki kansu sannan mu zo mu taimake su shine 'yan Europe. Don shi yanzu hakan ga mu muna protect 'yan Europe ne, ba muna taimakon su protect kansu ba ne, saboda ba su aje kowane kuɗi. Saboda shi wannan zantutukan nan da ake cewa kamar eh, ya kamata mu zo mu taimaki Europe, a'a, ba ya kamata mu zo mu taimaki Europe ba ne, mu ke protect Europe. Ku faɗi magana nan yanda yake. Sannan China da 'yan Russia sun fara wani makarkashiya, in ji Der Spiegel, wani gidan jarida ne. In ji su wai China da 'yan Russia sun fara wani makarkashiya akan Starlink. Wai yanzu sun fara plan ta yaya za su yi su rusa Starlink gaba ɗaya, saboda 'yan America suna amfani da Starlink suna yaki da ƙasashe daban-daban. Sun yi amfani da Starlink lokacin da suka je Iran, suna amfani da Starlink har gobe yaƙin Russia ga tun 2022 Starlink ake amfani da shi. Haka gobe idan wani yaki ya fara ko ya soma tsakanin China da 'yan Taiwan, sun yi amfani da Starlink. Kai, yanzu hakan ga ma suna amfani da Starlink suna spy 'yan China da shi. Ji Der Spiegel wai yanzu hakan ga 'yan Russia na ba 'yan China weapons da tactics, wato tactics yaki da yadda za su improve yaƙin su, da yadda za su improve positions yaƙin su, da yadda za su improve kayan yaƙin su, da wani abu ya kamata su sa cikin wani kayan yaki. Russia na ba 'yan China wannan. Sannan kuma 'yan China na ba Russia semiconductor, suna supply su da semiconductor wanda za su yi kayan yaƙin su da shi. Amma Der Spiegel sun ce kamar yanzu hakan ga project da suka fi mai da hankali akai shine project Starlink nan, saboda wai 'yan China su suka propose cewa kamar su da 'yan Russia su je in collaboration su kawo ƙarshen wannan abin. Da shi zaka suna tattaunawa kan electronic jamming, sannan suna kuma tattaunawa kan network disruption, sannan kuma suna tattaunawa kan anti-satellite weapons. Sun yi su hulga weapon daga cikin space su baffasa wannan satellite shi nan duka su yi malfunction, sun yi su attack shi cikin space, kuma ba abin da yayi saboda shi individual entity ne. Ko America ba za su yi komai ba, abin da zai faru. Da gwarzo ya te taron NATO ya samu ya zauna da Donald Trump. Ban kawo wannan story nan ba, to amma ya samu ya zauna da Donald Trump, sun tattauna da dama. A cikin wannan tattauna wannan shi nemi a zo a yi Patriot missile, wato a kafa wani ƙaramin kamfani cikin kasan Ukraine da da a kawo plant da dai wannan missiles nan shi su ta amfani da shi. Donald Trump ya ce kamar okay, ya duba, ya kamata a yi wannan abin nan, in dai doable ne ya ba da license a yi wannan abin nan. To yanzu da farko yana kallon kamar da kuɗin America da yi ne ko dai me, saboda Bloomberg sun fito da report, sun zo sun analyze wani ababa cikin wannan request nan, sun ce kamar dukkan inda da yi wannan abin nan ba zai buya ga missiles Russia ba, sai dai in ba su so ba. Na farko kenan. Na biyu, ce an je an doko long personnel, wato waɗanda suka yi wannan aikin nan suka juma, su zo cikin kasan Ukraine su zo su aikata wannan abin nan, ko su zo suna yin wannan missiles nan, kuma rayuwarsu na cikin hasari yanzu hakan ga. Sannan kuma mahadinsa, wato kayayyakin da da hada sannan a samu missile guda, interceptor guda, sai an je an import wannan kayayyakin nan. Don shi ba gara an yi shi wani gari an kawo kun yi amfani da shi ba? Ai bai da wani amfani yanzu hakan ga, bai da wani amfani, kuma yana run at risk yanzu hakan ga. Amma gwarzo saboda ba fahami ba fahimta. Sannan ba ma wannan ba, America ba su samun kuɗi da za su zo su ba Ukraine yanzu hakan ga, saboda Donald Trump Na bukatan kuɗi shi da kanshi ya ci gaba da ainihin abin da ke damun shi. Wani abu ke damun shi ne kan batun Strait of Hormuz ga da batun Middle East ga yana damun shi, shine ainihin yaƙin shi. To amma yanzu haka wo memorandum of understanding ga da ya buge ya ranga ya bar ko Republicans ba za su vote ya samu wannan kuɗin da yake bukatan nan ba. Additional $6.71 billion yana buƙata da approve mai daga cikin majalisar America, shi doki je abin da zai yi da shi. To yanzu hakan ga ana maganan ko 50 vote yana wasa ba zai samu ba, 50 vote yana wasa ba zai samu ba, ko Republicans na da kan sun fara shakka cikin shi. Sannan reportin da ya fito daga Ministry of Defense in Russia kuma, jiya dare kuma 'yan Ukraine sun kai ma 'yan Russia hari, sun yi amfani da drones guda guda 376, duka Russia sun kante, babu ma ɗaya da ya sauka. Sannan kuma saukan ma da za su faɗo nan kasa ma sometimes sun yi suna su yi barna, jiya ko barna ɗaya ma bai iya yayi ba bayan an kante. Sun kai hari daga Belgorod, Bryansk, Kaluga, Kursk region, Leningrad, Novgorod, Pskov, Rostov, Smolensk, Tver. Sun kai hari daga Moscow, Krasnodar, daga Republic of Crimea, sannan daga the Sea of Azov, duka sun kai hari wannan wurin nan duka, kuma 'yan Russia sun kante wannan harirrikan da suka kai nan. Nan kuna tuni da wannan harin da aka kai ma wani daga cikin kasan France, Monaco, na ci muku wani businessman, wani mai kuɗin Russia ne, wani mai kuɗin Ukraine ne, aka je aka sa bomb ƙarƙashin motan shi. Ai an kama wanda ta yi wannan aikin na yi, wanda ta yi wannan aikin nan mace ne, kuma ashe Zelensky ya tura ta. Yanzu hakan ga ashe abin da ke faruwa cikin kasan Ukraine ne, shi wanga mai kuɗin da ake kiran Yermolayev, shi ya ce kamar wai ya tona asirin 'yan Ukraine, ya tona asirin corruption da ke faruwa cikin kasan Ukraine. Da suka yi sun su kashe shi, ya gudu ya ce Monaco. To shine suka bi shi da kashin wannan wurin nan. Kuma wanda ake kira Victor Chuk cikin kasan Ukraine, shi ya zo ya faɗi ma TASS ainihin abin da ke faruwa on the ground cikin kasan Ukraine, sannan muka sani. Sannan dan nuna muku wani video lokacin da ake yaƙin Konstantinovka nan, Russia suna evacuate civilians da suka saura cikin yaƙin nan. Su civilians ne amma sun saura cikin yaƙin nan saboda garin su ake yaƙin nan, kuma maimakon 'yan Ukraine su ja su su fidda su bakin yaƙin nan saboda yaƙin nan na zuwa musu ne, in mutanen ku ne da kun ja su, a ba su yaka nan ba, sun ba su ne. Kuma wannan report yana faruwa da yawa, yana faruwa su da dama. Da an interview sai su ce kamar wai 'yan Ukraine nan ma da yawa na nan sojojin nan suna rape su ne, suna cin abincin su, suna walakanta, suna kuma riƙa su into captive, su walakanta su, ci mutuncin su cikin gidansu. Wai wayan ga su ne sojojin mu, amma waɗanda za su zo su cece mu nan su ne ba sojojin mu ba. Wannan na nuna wayannan yankunan ga duka yankunan Russia ne, ba yankunan Ukraine ba ne, saboda mutum ba zai doki wuka ya yanka hannun shi ba, batun ba zai yi wannan ba. Mutum ba zai doki acid ya zuba kan fuskan shi da kanshi ba, a'a, ba zai yi wannan ba. Sannan Sergei Lavrov ya fito ya fasa kwai, shine foreign minister Russia, ya ce kamar wo mun juma muna kallon kamar akwai ranar da za zauna a yi yarjejeniya a ƙarshen wannan abu. Kuma dukkanin lokacin da za zauna duka, mu 'yan Russia muna kallon kamar mun zo da zuciya ɗaya ne, amma su ba su zo da zuciya ɗaya ba. Muna kallon kamar gaskiya kamata ka ƙarshen wannan yaki, mu duka mu zauna cikin harmony, amma ba abin da su suke buƙata kenan ba, suna zuwa da yaudara ne. To amma yanzu yaudaran nan ya ƙare, saboda yanzu dukkanin abin da za su faɗi duka ba za mu ƙara samun yadda cikin magana da suke faɗi ba, saboda suna faɗi magana daban ne, sannan su zo su yi abu daban. Amma kowane lokacin da mu zauna shi mu kuma zo da good faith, saboda muna kallon kamar ko ya an kai dole a zauna a yi yarjejeniya, dole a zauna a tattauna a kawo ƙarshen shi. Amma yanzu mun gaji, mun gaji, don 2014 an yi suka bijire, 2015 an yi suka bijire, 2019 an yi suka bijire, yau kuma suna fama a zo a zauna, kuma suka je wani taro sai suna maganganu daban. No, bai zai yi ba kuma, in ji shi. Sannan shi Lavrov guda gudan ga shekaran jiya ya je Niger, amma ban kawo muku labari ba, mu tattauna kan wannan. Ya je Niger saboda sun gayyace shi taron ministocin Alliance of Sahel States, wato AES kenan. Wanda bai san AES ba, muna maganan Niger, Mali da Burkina Faso kenan, da suka hada hankulan su bayan an yi coup, suna bukatan wannan pact nan sannan su iya su je gaba, don shi yana da kyau sosai. Lavrov ya ce wannan taro ne saboda ya kara dankon zumunci tsakanin kasansa Russia da su wa'anga ƙasashen ga. Kuma wannan ne karo na farko da Lavrov ya fara zuwa Niger, ya je sauka cikin ƙasar Niger. Wani abu suka tattauna? Sun tattauna kan yadda za yi Russia su kawo musu kayan yaki, sannan wani kayan yaki suke buƙata da za su yi yaki wa'anga 'yan jihadist ga, kun ce kamar wa'anga 'yan ta'adda da bandit, saboda ma mu cewa 'yan jihadi, don wanga ba jihadi ba ne, wannan ta'addanci ne. Na farko kenan. Sannan na biyu, sun yi magana kan abu guda fudu. Wannan yana da muhimmanci wuri na sosai, saboda ni ina son ƙasashen Afirka duka da lokacin da mu yi magana da wani superpower, mu mai da hankali kan wani wuraren ga. Su yi magana kan energy, tunda Niger na da uranium, shi ai musu nuclear power plant. Wannan nuclear power plant nan da da sa uranium nan yana da araha kuma stable.
Electricity kun same shi. In ku samu stable electricity, lokacin kamfanonuka sun samu reliability su so cikin garin ku. Wannan Russia sun yi muku, sun yi tattauna kan wannan, sun kunce sun soma tattaunawa kan wannan. Sannan kuma sun fara magana kan mining, wani abu da mine wani ƙasashen ga na da uranium, su Burkina Faso suna da gold, kowa na da minerals da ya kamata a mine. Sun tattauna kan batun mining kuma. Sannan kuma sun tattauna kan batun trade, kasuwanci. Kasuwanci, kowane lokaci muna maganan kasuwanci. Muna da abin da za mu sayar, muna da abin da ko ya hankali, muna da abin da 'yan Russia ke buƙata, muna da abin da 'yan America ke buƙata. Da sun zo mun zauna da su, mu gwada musu abin da kuna buƙata muna da shi, da mu yi kasuwanci, we are on par. Sannan na huɗu, investment. Babu kasan da bai buƙatar investment. Muna buƙatar wani da je ko kuɗin shi wani wuri ya zo ya sa cikin kasan mu, in kamfani dai yi ne, in mining dai yi ne, in mining industry dai yi ne, ko me dai yi, ya daidai ko kuɗin shi kawo cikin kasan mu ya zo yi wani aiki da shi. Wannan investment nan kowane kasa na buƙata, yana boost currency kasan nan, sannan kuma yana bar economy kasan nan ya rana sosai. Sannan abu na uku da suka tattauna shine su bin duka sun dace cewa kaman abin da ake ce ma new colonial practices, wato wannan slave trading nan, sun condemn wannan abin nan, sun ce kaman bai dace ba kuma ya kamata a bada reparation. Sannan kuma suna support abin da ake ce ma multipolar world nan. Yanzu world nan ba unipolar world ba ne, ba America kawai kenan yake cin kanshi ba. Sannan Lavrov, su waye gamu da su? Kun san ni da dan ka muku labari, in dan ka muku labari ya kamata in ka muku shi cikakke ne. Su wa Lavrov ya gamu da su? Na farko ya gamu da Abdurrahman Tchiani, shine ainihin shugaban kasa na Niger kenan, eh, shine head of state, ya gamu da shi. Sannan kuma saboda taron da aka yi nan taron ministoci ne, don shi ya gamu da wasu ministers guda guda uku: ministan Niger, ministan Burkina Faso da ministan Mali. Ministan Mali na ana kiran shi Abdullahi Diop, sannan ministan Burkina Faso nan shi kuma ana kiran shi Karamoko Jean Marie Toure, Astaghfirullah, Traore. Sannan kuma na Niger nan sunan shi Bakary Sangare. Nan dalilin da yasa kuka kaman UK wanga dai adamata su ne, dalilin da yasa kuka kaman ƙasashen Turai sun yi fushi kan musulunci, saboda sun ga kaman musulunci na take over ƙasashen su. UK shekara 3 kenan jere, kowane shekara yaran da ake haifa, ko ce mazan da ake haifa cikin kasan UK, mafi yawancin su suna Muhammad ake sa musu. Abin na damun 'yan UK sosai. Wannan shekara kuma yanzu hakan ga wannan shekara kuma Muhammad ke lead in a third year in a row. Tunda mu duka musulmai ne nan ganga, na kawo muku ne saboda kusan ga irin abin da ke faruwa cikin UK. Sannan in ji sojojin Isra'ila, in ji su wai wannan da kuke ganin ga tunnelin IDF ne da ke Southern Lebanon. Sun anshi wannan tunnelin ga, sun ce wa akwai bindigogi sosai wurin nan. To amma mun san su da karya, ya iya zo ma ba wannan ba ne, ya iya zo wannan tunnelin Gaza ne, ya iya zo su suka kirkiri wanga tunnelin ga saboda su stage wanga performance ga. Ba abin da wanga mutanen ga ba su ya su yi. Dan shi ina son ku doki wannan da grain of salt har sai in dai yan Hezbollah sun zo sun confirm tukuna. Amma in dai yan Hezbollah ba su confirm ba, mun doke shi grain of salt, mun doke shi matsayin labarin da ya fito wurin yan Isra'ila, kuma mun san abin da za su iya su yi. Dan nuna muku wannan bidiyon nan a nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku duka ne abin da ya kamata ku, saboda je ni da sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.